من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. Shedan ya ci gaba da yi wa Allah magana yana cewa in dai ka raya ne har zuwa tashin kiyama, to ni ko annan bayi naka sai na ɗebe su duk na bai da su mabiyana, sai dai waɗanda suka gagare ni daga cikin illa ibadaka minhum mukhlasina, sai dai manyan bayin wanda suke da ida wanda ka kiyaye su, su ne kadai. Walau manni walau dillan nan zan da su, walau manniyan nan zan wato hanyar batarwa dai iri iri ne. Babban batarwa dai shine mutum ya kangare wa annabawa. To wanda ya kangare wa annabawa kan dalla da lalan bayyida, wannan ya zama kafiri kenan mai shiga wuta ya dawo har abada. Kuma koren za a bar da su, wato wanda suka kafirce wa annabawa sun ce ba su yarda da annabawa ba, wasu abun ya fi haka ma sun ce Allah ma gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Wasu sun yarda da annabawa amma sun ware wasu sahabbai ba su yarda da su ba. Waɗansu sun yarda dukkan sahabbai ba su yarda da waliyai ba. Waɗansu sun yarda da waliyai ba su yarda da waɗansu daga cikinsu ba. To kowanne da hanyar da shaidan ya ja shi ya ɓad da shi. Wala umanniyannahum, kuma zan sa musu guri a zuciyarsu, ce da Allah kai ta yin abinka, ai lokaci ake wa ba karka ji wata mutuwa, a'a ai irin ku ai ku masu dadewa ne a duniya, ba ka ji wani kakanka ya shekara har 120 ba, kai ta shaninka a sa masa gure shi. Wani su ƙwace masa aba da ake cewa za a mutu za a tashi ai hisabi ɗin nan duk magana ne, kai ta shaninka, ba wani tashi in an mutu, ba wani hisabi, ba wani hukuma, ya ta sa musu a zuciyarsu hakan nan. Wa nan zan sa musu guri a ce musu idan mutum ya yarda kuma da addinin, to sai shaidan ya tura shi ya ta yin sabon Allah, ba komai, ai Allah mai gafara ne, me ya gagari tuba, kai ta yin abinka, me ya gagari tuba, ya sa musu irin waɗannan mugun tunani. Wal nan wal udillannahum wal umanniyannahum wal amurannahum falyubattikunna azanal an'ami. Waɗansu ko zan sa musu yadda za su ta kekketa kunnuwan dabbobi, wato da bahira da sa'iba kenan. Idan taguwa ta haifi 'ya'ya biyar, to na biyar ɗin ya zama namiji sai ya keta kunnen taguwar, ba za a sake ɗora mata kaya ba, kuma ba za a yi amfani da ita ba saboda ta zama bahira. Walau dillan nan walau maniyan nan wala amuran nan falyubattikunna azanan ami wala amuran nan falyughayyirunna khalqallah. Kuma zan umurce su su yi ta canja halittar Allah. Halittar Allah, kullu mauludin yuladu alal fitra, kada dukkan mutumin da aka haifa za a kawo shi duniya ne yana cikin addini. To idan ya sauka cikin iyayensa, in da shaɗan ya bar da iyayen ya mai da su Yahudawa ne, shi ma sai a mai da shi ba Yahude. In Nasarawa ne, a mai da shi ba Nasare. In Majusawa ne, a mai da shi ba Majuse. An canja halittar Allah kenan, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila khalqillah. To kuma har yanzu zan umurce su, waɗansu maza Allah ya yi su, sai su canja muryarsu, su karya ta, su yi ta karairaya wai su mata ne, su ɗan daudu. Duk waɗannan dai canja halittar Allah ne. A aske gemu ma suna ƙirga shi daga cikin a canja halittar Allah. Duk mata Allah ya su ba su da gemu, maza kuma Allah ya su da gemu. Fal yughayyiruna khalqallah wa may yattakhidhi shaytana waliyyan min dunillahi. Duk dai wanda ya ga hanyar Allah ga ta nan, Allah shine mahalicci, shine mai komai, shine mai kowa, shine mai ba da komai, shine mai ba da kowa. Kana gani ya kafa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jagoran mutanen da suke shiryayyu bayin Allah.
Kana gani, amma duk ka bar Allah, ka bar annabi, ka ɗauki shaiɗan ka ce shine jagoranka. Duk wanda ya haka, wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillahi, duk dai wanda ya zaɓi shaiɗan ya bari shine majibincin lamarinsa, ya bar Allah, wannan mutum faqad khasira, haƙiƙa yayi asara, khusranan, wata irin asara, mubina, bayyanannen asara. Duk wanda ya ɗauki shaiɗan ya bari shi jagorarsa, to shikenan, shi kan yayi asara, babbar asara. Ga Ubangiji, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk ka bar Allah, ka bar annabi, sai ka koma wajen shaiɗan, wanda ya haka yayi asara.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ya'iduhum, shaiɗan yana musu alƙawari cewa za ka yi tsawon kwana kuma za a yi maka gafara in kai musulmi. Ai musulmi duk abin da ya yi ya tuba, Allah zai masa gafara. Sai ya sa masa wannan a zuciyarsa. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Duk abin da shaiɗan yake gaya musu ɗin nan gururan, yaudara ne. Za a ga mutane wanda suka bi shaiɗan, kana ganin abubuwansu abubuwan mamaki. Shi shaiɗan shine wanda ba da komai, ba iya yin komai. Idan mutum ya bar Allah ya bi shaiɗan, hakika an masa babban, ya yi babban asara, ya sai da kayansa wa wanda ba da abin biya. Shaiɗan kenan. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Duk alƙawuran da shaiɗan yake musu na banza ne, na ruɗi ne, ba mai tabbata ba ne. In ya ce ba hisabi ba uquba, ya yaudari mutum. Idan ya ce kai ta yi aiki kuna ba yanzu ne za ka mutu ba, ya yaudari mutum. In ya ce kai tan abun ka ba a tuba ne, nan ma ya yaudari mutum. Duk abin da shaiɗan yake mutane yaudara ne.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma'wahum jahannamu wala yajiduna anha mahisa. Duk wanda ya bar hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rabu da shi, ya rabu da aikin annabi, ya ɗauki hanyar shaiɗan, ya aikin shaiɗan, ya bi shawarar shaiɗan, ko irin waɗannan mutane ma'awihum jahannamu, makomarsu jahannama ne, wala yajiduna anha mahisan, ba za su samu makawa ta inda za su kauce wa wannan jahannama ba, ba za su samu wurin kaucewa jahannaman nan ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. Ubangiji ya ce abin da yasa na ce duk wanda ya bi shaiɗan ya yi asara, ya bi maƙaryaci mai yaudara, ga wanda ya babban rabo. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, sun yarda da abin da duk annabi Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam na farilla da sunnoni, wayannan mutane sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Lokacin da waɗancan ma'awahum jahannamu, makomarsu jahannama, to wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabi da duk abin da annabi ya zo da shi, suka aikata kyawawan ayyuka, farillai da nafilfili. Wallazina amanu wa amilus salihati, su kam sanudkhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su aljanna wanda al'anharu, ƙorami guda huɗu, tajri, take gudana, min tahtiha, khalidina fiha abadan. To in sun shiga aljanna nan za su dawwama ne har abada. Wa'adallahi haqqan. To shi alƙawarin Allah gaskiya ne, ba irin na shaiɗan ya wa ma ya'iduhum shaytanu illa gururan. Alƙawarin da shaiɗan yake wa mutane yaudara ne, alƙawarin Allah shine gaskiya. Wa ana ba da labari zamanin da ake mulkin soja a nan Najeriya, gwamnati tana Lagos, waɗansu mutane suka shirya suka je Ingila, suka samu wani bature mai kamfanin, masu kamfanin makamai, suka haɗa komai da komai na cinikin makamai da baturen.
Sai suka ce masa, amma ka san mu tukuna fa har yanzu dole sai an ba da bribe. Sai ya yanka, suka yanka masa kuɗin da zai bayar, ga na wane, ga na wane, ga na wane, ga na wane. Aka gama komai da komai, sai zai zo ne kawai a haɗa su da wanda shugabannin gwamnati. Sai aka zo Lagos, da aka zo Lagos sai suka kai shi ofis na wanda abin ya shafa. Da ya shiga, sai waɗancan mutane suka tafi abu, suka shiga gari, suka je suka rufe ofis ɗin da suke magana da shi. Yanzu suka tura babban mutumin takardu. Sai ce, ni ban san magana ba, ai ban san yadda aka so magana ba har ta iso na, ni ban san magana, ban sani ba, tashi ka tafi. Shi ke ya tashi ya tafi. An karɓe masa miliyoyi, ya rasa yadda zai yi. To haka shaidan yake wa mutane, sai kun yi ciniki, ya yi cinikin banza, a biya ka da ƙarya. Shi shaidan alkawarinsa alkawarin ƙarya ne. A bi Allah a samu alkawari na gaskiya. Wa'adallahi haqqan, alkawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, a cikin dukkan masu yin magana ta zama gaskiya, akwai wanda ya kai kaman Allah? Babu kaman Allah. In Allah ya faɗi gaskiya, gaskiya ta tabbata.
Ga mai musulunta.
To mai musulunta, bismillah. Sai haka da hannunka. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, kace ka yarda Allah shi kaɗai ne, shine ubangijin sama da ƙasa, shi yayi komai, shi yayi kowa, shine ubangijin mu da muke bauta masa. Kuma kace ka yarda Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne, shine ya aiko shi da wannan addinin Islam. Kuma kace ka yarda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, kalima ne wanda Allah ya turo shi, ya aiko shi kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi shi yana da uwa, ba shi da uba, kamar yadda ya yi Annabi Adam ba uwar ba uba. Ka yarda da abin da ka faɗa? Ka ce alhamdulillah. Wanda me sunan ka da? A nan da dai. Eh?
Tolu.
Tolu. To yanzu kana son Umar kace ko? To ma da Umar, mun maka murna. Za ka je yanzu za ka yi wanka, in kai wanka akwai abu da za ka yi arara, yadda za ka yi sallah. Wannan wanka in ka yi shi, to duk lokacin da ka yi aure kwanta da matarka sai ka yi wannan wanka sannan ka yi sallah. Kuma akwai sallah ɗin nan sau biyar kullum. Wannan wata da muke sauraro in ya zo za mu azumi tare da kai. Allah baka kuɗi ka fidda zakka, Allah baka dama ka je haji. Kuma ba a cin naman alade cikin musulunci. Muna maka murna, Malam Umar.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Da yake idu wa yumannihim, an kawo sunan guri a cikin maganar shaidan zai sa mutane guri. To wasu abubuwa sun faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul kitabi. Suna magana, sai Yahudu da Nasara suka ce, ai me za ku faɗa mana in annabin naku ya zama gaskiya ma littafin ku ya zama gaskiya? Ai annabawan mu sun riga annabawan ku, littafin mu ya riga littafin ku, me za ku gaya mana? Musulmi kuma sai suka ce, eh, ko haka din ne, ai annabi mu shine cikamakin annabawa, shine shugaban annabawa, littafin mu kuma shine cikamakin littafi. Kuma ko waɗanne suka faɗi abubuwan da suke alfahari da shi, sai Allah ce to abun ba a nan yake ba. Laysa bi amanikum wala amani ahli kitab. Wato abun ba wai yadda kuke guri ko yadda su ahli kitab suke guri ba ne, a'a, abun ba da faɗi ba ne, ba da kirari ba ne, a'a, da aiki ne da imani ake bin juna. Inna akramakum inda Allah atqakum. Mafi tsoron Allah shine wani abu, ba wanda annabin sai riga annabin wani ba, ba wanda littafin sai riga littafin wani ba, ba wanda annabin sai yake ya shugaban annabawa ba. A'a, ka yi imani, ka yi kyakkyawan aiki shine wani abu. Laraba suna cewa arba'atun muhlikatun lil abdi, ana wa nahanu wa abi wa jaddi. Wato abubuwa guda huɗu idan mutum ya dogara da su, so zai hallaka. Ana ce ni ɗin nan, ni, ni.
Kai wane ne? Ga kashi a cikinka, ga fitsari. Kai wa? Farkon ka maniyyi, ƙarshen ka gawa mai wari. Ka kira ni ɗin nan, ni, ni, kai wa? Ana kenan, wani mu, mu za a yi mana haka, mu, mu ɗin ku su wane ne? Ku masu ɗauke da kayan fitsari da kayan kashi. Ku ruwan maniyyi ne kuma za ku zama gawa. Wa abi, baka san ni wa ɗan wane ne ba? Ni ɗan wane ne ba? Ni ɗan wane abi. Wa jaddi, ni jikan wane ba? Ni jikan wane, duk dai wannan ba abun gori wani a'a. Wanda ya aikata aiki mai kyau, ya yi imani mai kyau, ya aikata aiki mai kyau, ji tsoron Allah, shine wani abu wurin Allah, ba wanda ya kirari ni ne wane, ni ne ɗan wane, ni ne jikan wane, mu ne kaza ba. A'a, duk wannan ba zai kai mutum ba. Imani mai kyau da aiki mai kyau shine yake kaiwa mutum abin kirki. Laysa bi amani wala amani alkitab. Man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya aikata mummunan aiki, kowa ya shi, za a saka masa da mummunan aikinsa. In ya istighfari ya tuba, dama an aje ka'ida, wa man ya'mal su'an yuzlim nafsahu thumma yastaghfir yajidillahu ghafurar rahima. Ayoyin da muka karanta da farko sun ce duk wanda ya aikata mummunan aiki, komi zunubinsa, in ya istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, ya ce ya tuba, Allah ya masa gafara. Komi yawan zunubin, Allah ya masa gafara. Kowa ya aikata aiki mai muni, an ajiye masa sakamako, yujza bihi, wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. In dai ba ya tuba ba, ya rabu da mummunan aikin, to ya je lahira ba zai samu wani majibincin al'amari wanda zai raba shi da azaba ba, ko wani mataimaki wanda zai taimake shi ya hana shan azaba ba. A aikata aiki mai kyau, a yi imani mai kyau, a fuskanci Allah, shine wani abu. Kuma in laifi ya faru, da yake mu ba annabawa ba ne, ga istighfari na mu ta tuba, mu ta tuba wa Allah.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Amma duk wanda ya aikata wani abu na ayyukan alheri bayan imani, yana da imani, ya aikata ayyukan alheri, to waɗannan min zakari aw unsa, mutumin ko namiji ne ko mace ce suka aikata aikin alheri bayan suna da imani, to komi ƙanƙantan aikin alherin za su gan shi. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu. Fa ulaika yadkhuluna aljannata. Su kan waɗannan wanda suka yi imani suka aikata wani abu na aiki mai kyau, waɗannan yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, wala yuzlamuna, ba za a zalunce su naqiran, komi ƙanƙantar abu, ko da ɗan digon nan na bayan ƙwayar dabino, ba za a zalunce su, don za su shiga aljanna.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
ومن أحسن دينا.